أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba a manta ba, mun yi bayanai sosai akan wato yaƙi da aka yi na Hunaini. Sannan mun gabatar da bayanai akan ni'imtawa da Manzon Allah ya yi wa su kamammun yaƙin Banu Hawazin, wanda idan mutane ba su manta ba, a Manzon Allah ya sallame su, ya sake su. Abin da aka riƙe kawai shine dukiyarsu, wanda dama an ba su zaɓi, kuma al'umma suka zo suka musulunta bayan wannan yaƙin da aka yi na Gazwatul Hunain. To wannan wani fasali ne za mu tashi a shafi na 195 daidai a cikin littafinmu na Muktasar Nasiratu Rasul sallallahu alaihi wasallam na shi Muhammad ibn Abdul Wahab. Wannan fasalin za mu ce da kai darasi ne malam ya fitar akan abubuwan da suka faru a yaƙi na Hunaini, kuma wannan darasin ni'ima ce ga al'umma da kuma ilimi ne ga mu wanda muka tsinci kanmu a yanzu, kuma ma ni'ima ce gare mu. Sannan mun koyi abubuwa da dama wanda za mu aikata ko kuma za mu ƙi aikatawa saboda samun nasara. To shine malam ya fara mana bayani akan wani fasali. Da haka wannan fasalin kawai bayani zai mana akan abubuwan da ya faru gaba ɗaya na Gazwatul Fatahi a dunkule, na ni'imar da Allah ya wa musulmi, wasu abubuwan suka rinka faruwa. Shine ke cewa lamma tamma li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wal muslimuna ma'ahu fatah Makka, lokacin da ya cika ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma musulmai buɗe garin Makka. Domin bayan an buɗe garin Makka, yaƙin da aka yi kuma na biyu shine yaƙin Hunaini. To lokacin da aka buɗe garin Makka ya cika, to iktadar hikmatullah, sai hikimar Allah ta hukunta kenan, wata hikima ce ta Ubangiji sai ta tabbata akan wasu abubuwan da Allah zai ambata maka yanzu. Shine an amsaka qulubal Hawazin anil Islam. Hikima ce ta Ubangiji, sai Allah ya kama zuciyar su Banu Hawazin akan musulunci, sai aka ƙi bari su musulunta, domin ana so a sanarwa al'umma ko kuma a karantar da su wani abu a tarihi. Ina fata an fahimta, domin duk wani bil'adama yana samar da tarihi ko kuma ya koya daga tarihi. Ina fata an fahimta, ko kuma abin da ya kama da haka. To da haka bayan an yi fatahu Makka, hikima ce ta Allah, Banu Hawazin ba su musulunta ba. Na farko daga cikin ni'ima shine litakuna gana'imahum shukuranan li ahli fatahi, dan ya zama ganimarsu ta zama kamar wani san barka ne ga mutanen da suka yi fatahu Makka. Da wanda suka yi fatahu Makka ba abin da aka samu. Don haka fatahu Makka ba wani guri ba ne da aka yi aka tara ganima, a'a. Amma wannan yaƙin da aka yi da su 'yan Banu Saƙim da Banu Hawazin da sauransu na Gazwatul Hunain, musulmi ba su taɓa samun ganima irin ta ba. Ina fata an fahimta. Ina kallon bayan ganimar da aka samu a yaƙin Khaibara, to gaskiya musulmi ba su taɓa samun kuma wata ganima irin wannan ba, ba su taɓa samu ba. Ina fata an fahimta. To wannan kenan abin a taƙaice. Da haka yake cewar litakuna gana'imuhu shukrana li ahli fatah. To mutane suka fatawa Makka, Allah yana so ya masa wani abu. To cikin hikimar Allah, Banu Hawazin sai suka ƙi musulunta. Allah na dalili, shi kuma dalilin Allah hukuncinsa ne, baka isa ka ce da shi don me yasa ba. Dan mutum ya fahimci babu wani abin da yake faruwa a duniya face Allah tabaraka tana da hikimar da ya sa wannan abin ya faru, don amfanin ka kai da kuma amfanin wanda ya cutu da kuma wanda aka cutar da wanda shi cutarwa ake ganin kamar ta amfanar da shi, amma kowanne za a samu cewa ya samu amfani akan haka. To yake cewa litakuna gana'imahu shukrana li ahli fatahi.
Wal yadhhara hizbuhu ala shauka, domin kuma rundunar Allah ita ce hizbullahi kenan ko ta Allah, rundunar ta Allah tabaraka wa ta'ala shine rundunar da take tare da manzon Allah sallallahu alaihi ta samu nasara ala shauka, a bisa wani wato wata al'umma mai ƙarfi, allati lam yalqal muslimina mithlaha, wanda musulmai ba su taɓa riskar kwatankwacin ta ba. Tun da musulmai suke yaƙi ba su taɓa riskar wata al'umma mai ƙarfi da kuma shirin yaƙi kamar Banu Hawazin ba. To Allah Ubangiji sai ya ƙaddara sai an yi wannan yaƙin, domin in aka yi haka fala yuqawimuhum ahadan ba'du min al-arabi, to sai ya kasance bayan wannan babu wani balarabi ko wani ɓangare na Larabawa da zai cinkuni musulmi, domin ya san sun riga sun yi nasara akan me? Banu Hawazin. Shi yasa sai mutum ya duba a duk mala yake duba kenan, Banu Hawazin da za su iya musulunta yaƙin bai faru ba. Bi mana inda Banu Hawazin sun musulunta yaƙin bai faru ba, to ba a samar da wannan tsoron a zuciyar sauran Larabawa ba. Amma Allah sai ya yi abinsa haka, sai aka jinkirta musulunta su, domin ba wai kai kake musulunta don karan kanka ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Da haka ana iya jinkirta musuluncin wani domin wata maslaha ta al'ummar mai gaba ɗaya, amma wanda yake wannan Allah ne. Amma kai bi itibara kai duk mutumin da ya zo yana neman musulunci, kai maza maza ka ba shi, karka yadda a jinkirta, domin ba abin da. Amma shi Allah sai ka tarar yayi wasu abubuwa da dalilai. Yanzu ina ganin kwanan nan ba a jima ba wani ya shiga wani guri a New Zealand ya harba musulmai. To amma in kun duba, musulmai sun rasa rayukansu, amma musulmai kuma sun samu mutunci. Ina fata an fahimta. Sai ya zan a garin aka ƙara mutunta su, a duniya aka ƙara mai mutunta su. To al'ummar da ake kallon kamar da su ne suke afka mutane a yanda ake juya kalmomi, yanzu kuma sai suka zama abin tausayi ga al'umma. Ina fata an fahimta. To sai ya zama cewar an samu wani mutunci akan wani. To shi sa duk wani al'amari na Allah da yake bari, kada mutum ya ɗauka kawai haka ne, a akwai hikima. To shi ne malam ke faɗa yake cewa daga cikin hikimar sai ya kasance fala yuqawimuhum ahadun ba'd min al-arabi, babu wani daga cikin Larabawa da zai cinkune su ya nemi zama daidai da su wajen ɓangaren yaƙi, domin zai ce a wa'annan fa sun yaƙi Hawazin kuma sun yi nasara a kansu. Da aka sai Allah ya wannan jinkirta. Wannan dai malam na faɗa maka ne ya ga ka fahimci hikimar da wasu abubuwa suka fara ɗin. Da aka wa azaƙal musulmi na awwala, amma farko kuma sai musulmai suka ɗanɗani muraratul menene alkisrata ma'a quwwati shaukatihim. Duk da ƙarfin musulmi sai suka ɗanɗani ɗacin, wato ainihin wato suka ɗanɗani ɗaci na ƙasƙanci. Ina fata an fahimta. Eh, suka ɗanɗani ɗacin ƙasƙanci. Gashi nan su suna ganin suna da yawa, amma sun ɗanɗana ɗaci na ƙasƙanci. Domin me? Liyuɗamina ru'usan, domin wasu kai su nutsu, wanda wannan kan rufi adbil fatahi, kan ya ɗaukaka saboda an yi fatahu Makka. Tunda suna kallon sun yi fatahu Makka, sai suka riƙa ganin su me wasu ne. Sai Allah yake nuna maka a ba haka ba ne, duk da kun buɗe garin Makka, kada ka ji cewa kai wani ne. Sai Allah ya wannan abin, sai ya zama cewa farkon bugawan sai ga musulmai sun yi mai ƙasa. Eh, duk da ƙarfinsu sai suka yi ƙasa, sai suka ɗanɗani wannan ɗacin. An gane me nake nufi? Na ƙasƙanci, domin ya zan waɗanda suka ɗaga kansu domin suna ganin sun yi wani abin kirki, suna kallon su wasu ne saboda fatawa Makka, domin kansu ya koma ya me ya ƙanƙanta kansu. To sai Allah Ubangiji ya yi musu haka ɗin. Da aka walanta da kula haramahu, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama walan da kula haramahu, ko haka ne? Walan da kula haramahu, kuma shi manzala kamar ma'ana shi manzala bai shiga haramin Makka ba. An gane me nake nufi? Wato su ba su shiga haramin Makka ba kama da kalahu rasuluhu, kamar yadda manzansa ya shiga. Wato yadda manzan Allah ya shiga garin Makka, ba haka su wa'annan mutanen suka shiga me garin Makka ba. Su sun shiga garin Makka su mayaƙa ne, amma manzala da ya ta shiga garin Makka ya shiga ne wadi'ar ra'asahu, yana mai kankan da kansa shi.
Ina fata an fahimta. Ya yi nasara, amma ya shiga garin Makka yana mai kankan me da kansa, mun haniyan ala ra'asi ala farsihi, ya zama cewar ya sunkuyar da kansa, ya yi sunkuye akan dokinsa kenan, akan dokin nasa ya yi kamar mai ruku. Ina fata an fahimta. Haka yayi hatta inda zaƙanahu, har sai da wato ainihin haɓa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ta kasance la ya kada ya musu ƙurbusa mai surjihi, wallahi kamar ta kusa ma ta rinka shafar wato ainihin maɗaurin sirdin manzon Allah na dokin nashi, saboda yadda ya sunkuyo mai da kansa ya nuna shi ba kowa ba ne. Haka manzon Allah ya shiga. To amma su sauran sun shiga suna kallon su matsayin mai mayaka. To sai Allah ya gwada su da wani abu kenan. Kada ku ji malam ya kawo maka wannan magana ne saboda kada ka ji cewar ai manzon Allah na cikin su. A shi baya cikin wannan, domin shi yana da ilimin da ba su da shi, kuma ya san abin da ba su sani ba. Ina fata an fahimta. Shi dai sallallahu alaihi wasallam ya shiga daga cikin wannan mai abin nan tawazu'an li rabbihi, ya shiga haka yana mai tawaru, yana mai dan kankan da kai ga ubangijinsa. Kuma na ɗaya kenan. Na gaba kuma shine walu bayyana subhanahu, kuma domin shi Allah ya bayyana liman ƙala ga duk mutumin da ya faɗa. Domin abin da ya faru shine da aka je wannan yaƙi, musulmi sun ga yawansu, kuma kafirai sai kasance ba su da me yawa, amma suna da strategy na yaƙi. Domin a karatun da muka yi da ku a baya, dama cewa suka bari su afka musulmai mai at a time, za su yi ambushin ɗin musulmai kuma su afka musu at a time. Kuma haka suka yi musu. Da suka yi musu, sai aka waye gari duk musulman sai suka rikici, kowa ya tarwatse ya nashi, duk da yawan nasu. Shi ne lake ce laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathira wa yawma hunainin idh a'jabatkum kasratukum falan tughni ankum bi shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum bi mudbirina. Guduwa kuka inji Allah. Allah ce duk da Allah ya taimaka muku a yaƙi da dama, har yaƙin Hunainin ma an taimaka muku, amma nasarar da kuka samu a yaƙin Hunainin ta faru ne bayan na farko kun yi alfahari da yawanku, an gane? Amma wannan alfaharin da kuka yi da yawan naku bai amfana muku da kamai ba, har sai da aka wayi gari ƙasar ta ƙuntata duk da faɗinta, kan nan kuka fita a guji. Kan nan daga baya ne sai Allah ya saukar da ni nutsuwarsa shi a gare su, aka dawo manzon Allah ya kira a gare su, aka dawo ya nemi wanda yake sayitan ne ya kira al'umma suka haɗu, kan nan aka samu nasara a baya. Amma sai da suka yi zama cewar wato kuwa ɗinsa ta yi ƙasa. Shi da ke cewa walu bayyana subhanahu, don kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya bayani liman ga wanda ƙala ya ce lan nuglabul yawma an ƙilla, yake ganin cewar yau ba za a yi nasara a kanmu ba a matsayin mu kaɗan ne don muna da yawa. Domin su abin da suka rinka faɗa kenan, suka ce to wayannan Banu Hawazin ɗan ayyan kaɗan ne. Ina fata an fahimta, Hawazin kaɗan ne, da haka sai suke kallon cewa ai su ba za a yi nasara a kansu ba domin sun ninninka me Hawazin. Amma shi Allah al'amarinsa daban ne. Ina fata an fahimta. Kawai nasara dai daga Allah take. A lokacin yaƙin Badar musulman 300 ne, kafiran kuma 1000 mai da yan kai. Ina fata an fahimta. Kan nan aka samu nasara kan kafara. A lokacin yaƙin Uhudu kun gani lokacin da aka je yaƙi na Mu'ta, kun ga su kafiran kusan 200,000 ne, musulman kuma 3,000. Ina fata an fahimta. Amma kaga ai musulmai ba su ma nasara ba, domin amma sun yi ƙoƙari sun zame. Ina fata an fahimta, sun tseratar da kansu daga mai mugun kisa a cikin wannan bala'in yaƙin. Don kusan kwamandojin musulman uku ne suka mutu. Kan nan wanda ba a shirya zama kwamanda ba ya ɗauka shine Khalid ibn Walid. Ina fa amma duk wa'annan Allah nuna maka ne cewa al'amarin nasara daga Allah ne. Shi sa lokacin shirin ka ba shi ba ne, fa iza azamta kawai me fatawakkal ala Allah. Kada ka ɗauka shirin ka ne ko a duniya duk wani al'amarin da kake aikata, kar ka ɗauka wai dan kana da kaza kada kaza na tumul hab. Ai wallahi ni yanzu ban da problem, ai gidana akwai fence da aka barawa ba zai shigo ba, akwai sojoji. A'a, ba haka ba ne. An gane me nake nufi? Kai dai Allah ya ne ya tsare ka, amma kai shirin. Ina fata an fahimta. Kai shirin, kai azamar, kai shirin, Allah ya kare ka. Amma dai ka gane kariyar daga wa take? Daga Allah. Amma shari'a bata kuma yadda mutum ya koma ya ɗaura hannunsa akan kirjinsa ko kuma ya ɗaura hannayensa akan kumatunsa yana ganin shi ba abin da zai sai abin da Allah ya masa.
A'a, to wannan kuma sai ya zan bai fahimci me ake kira rayuwa ba. To domin Allah ya musu bayani waɗanda suka ce lan nughlabul yawma an qilla, a nuna masa cewa innan nasara, cewa ita nasara, inna ma huwa min indihi subhanahu, daga wurinsa shi yake, mai girma da ɗaukaka, sarki ya tabbata a gare shi. Kenan nasara ana samunta daga wajen wane? Daga wajen Allah ne kawai. In ka ga mutum ya yi nasara, Allah ne ba shi nasara kawai. Yawa, ƙarfi, duk ba shi ba ne nasara. Sai dai kai naka kawai, kai iya naka mai ƙoƙarin. Abin da ake so ɗan adam kenan, yayi nasa ƙoƙarin, ya ce to ga Allah, ga abin da zan iya yi, iya ƙarfin na kan nan, kuma sauran ka barwa Ubangiji. Ina fata an fahimta. To Allah nuna musu. Wa anna may yukhazilahu, kuma su gane cewa duk wanda Allah ya kaskanta, ina fa to fala nasira lahu ghayruhu, ba wanda zai taimaka masa in dai ba Allah ba. Su fahimci wannan. Shi yasa kun ga an yaƙin da su da ƙaramin, ga su wayannan ƙananan ne, amma ina kuma suka sa su a kwana, sun shiga wani kurmutsutsun guri, kuma suka ja afka musu ta ko ina harbi ake, suka gudu. Su gane duk wanda Allah ya kazalin sai mai da shi ƙasa, to fara nasira lahu ghayruhu, kuma babu wanda zai taimaka masa in ba Allah ba. Wa annahu subhanahu, kuma shi Allah tsarki ya tabbata a gare shi, shine Allah allazi tawalla nasara dinihi, shine wanda yake jibintar taimakon addininsa, la kasaratukum, ba yawan ku ba. Da kar ku ɗauka wannan yawan ku ake nema. Shi yasa a lokacin musulmi zaka ji mutum na ce da kai an fi so mu yawa, ai musulmi su yi wa, eh manzala ke cewa ku yi aure ku hayyafa ko fa inni mukasirin bikum al-umam tazawwajul wadudul maulud. Ku auri, za ka auri ma ku auri macen da take haihuwa kuma mai son ku. To fa inni mukasirin bikum al-umam, zan yi alfahari da ku cikin al'umma. Ba amma ana nufin ba yaron ba taron yuyuyu ba. Kar ka ɗauka wai za a yi alfahari da ɗan iska. Manzala bai taɓa alfahari da ɗan iska ba. Hasalan ma irin wa'annan 'yan iskan, manzala ya tabbatar mana a cikin hadisi da Bukhari ya rawaito, ya ce za su zo wajen tafkinsa Alkawsara, ya ce zai gane su, sai ce ummati ummati, wannan al'umma ta ce, sai a kawar da su, sai a ce fa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ai baka san me suka kirkira bayan kai ba, ai karɓar da sun canza, duk da gasu nan dai da siffa ta al'ummarka da taban sallah da harku da alamun alwala. Bi ma'ana domin manzala na gane al'ummarsa ne, domin za su zo ran tashin kiyama gurran muhajirin min asaril wudu'i, za su zo suna farin goshi, farin fuska, farin kafafu, saboda a guraben da suke alwala. To wannan duk musulmi zai zo da wannan farin, sai dai munafiki kawai shi bai da wannan hasken. Shi yasa za su ce da musulmai unzuruna na qata bismi min nurikum kilar ji'u wara'akum faltamisu me nuran, ce lalla ku dan jira mu mu dan haɗu, ku rinka haska mana da tocilan ku na aikin alheri. Shi ce a'a, ku koma baya ku je ku nemo haske, domin hasken a duniya ake neman sa, ba a lahira ake zama. Tun a duniya za ka samu hasken, sai ya biyo ka lahira, domin sakamako ne. In sun juya faduri ba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qiblihi azab. Da suna juya sai a daɗe can azaba, nan kuma rahama, wa'yancan sun tsallake mumunai da sauransu. To amma dai manzala yana gane al'ummar ta sai a ce sun canza, ba yadda kake kallon su ɗin ba. An gane? To shine wa annahu subhanahu, shine allazi tawalla nasaru dinahu la kasratukum. Allah sarki ya tabbata a gare shi ya jibinci taimakon addininsa, ba yawan ku ba. Falan man kasarat qulubuhum, ina fata an fahimta, lokacin da zukatansa kuma ya kari, domin yaƙin ya tashi kuma zukatan ya me ya kari iri-iri, domin ga su an sun shiga cikin wani irin yanayi, zuciyar ta yi laushi, ba komai a cikinta, zuciyar ta kari. An gane me nake nufi? To arsala ilaiha khala almenene aljabri, sai Allah ya aika mata abin da yake ɗaukewa mutum wahala, ma'a baridin nasar, tare da ɗan saƙo na nasara. An gane me nake nufi? Kamar barid mu ce da kai kamar ambassador. An gane na me? Na nasara. Menene shi? Sun ma'anzalallahu sakinatu, ita ce wannan nutsuwar. Sai Allah ya sauka masa da wannan nutsuwar. Wannan nutsuwar sai ta zama ta ba su ƙarfi, kuma ta zama ita ce da kuma wannan saƙon nasara da Allah ya gaya musu. Shin ma'anzalallahu sakinatu ala rasulihi, sannan sai Allah ya aiko da ya saukar da nutsuwarsa akan manzansa, Wa alal mu'minina, da kuma sauran me mu'minai. Su waye baridin nasar ɗin? Su ne kuma mala'iku. Wa anzala junudan me lam tarauha, sai ya saukar da wata rundunar da ku ba ku ganinta. An gane? Sai ta zama kamar ambassadors ne na me, na nasara da Allah Ubangiji ya me ya turo su 'yan sako. Irin mu ce da ku 'yan sako, diplomat ne daga wurin Allah ka turo su domin su taimaka muku. Wannan bayan zuciyar ta me ta kare, ta kare ne, sai Allah ya tura bayi wannan. Gane? Shi ne cewa anzala junudan, ya kuma saukar da wata runduna lam taruha, wanda ba ku gananta. Wa qad iqtada hikmatuhu anna khil an nasara inna ma menene tufidu ala al inkisar. A gane me nake nufi? Kuma hikimar Allah ta tabbatar mana cewa anna menene khila'in nasar, wato ita wato tsagi na nasara kenan, ita nasara a kanta da kake kallo, inna ma tufidu ala ahlil inkisar, yawanci ana kwaranyo ta ne akan ma'abotan da suka karya. Duk mutum da kake kallon shi ba ma kowa ba ne, to sai Allah ya kawo masa ne nasara. Kenan duk mutumin da ya nuna shi ba kowa ba ne, shi ake ba mai, shi ake ba nasara. Wannan shine hikima ta Ubangiji. Shi yasa in kana buƙatar nasara, kakka nuna kai me, kai wani ne. A'a, ahalin inkisar, kai kullum ka nuna a kai ba kowa ba ne, ka zuciyarka kullum a karya take. A wurin Allah ba ka ɗaga ta wani wurin. Shi ne ce wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, ko sai muka yi nufi mi ni'ima a bisa waɗanda a doron ƙasa an ƙasƙanta su. Wannan ni'imar shine wa naj'alahum a'imma, mu sanya su su ne shugabanni. Da can ake kallon su bayi ne, ko ana kallon su ba su isa ba, ana kallon mutum bita can ne. Wa naj'alahum al'a'imma, sai mu sanya su zama su ne shugabanni. Wa naj'alahum alwarisina, kuma za mu mayar da su su ne masu gado. Mai za su yi gada? Shi ne za su gaji ƙasa bayan ahalinta sai riga sun tafi, waɗanda suka yi zalunci, sai mu gadan musu da komai. Allah ce wa aurasa kuma ardahun ko wa diyaran wa ardan me, duk Allah Ubangiji sai ya ba ku wayannan abubuwa. Wannan shine abin da malam ya faɗa a taƙaice. Aya tana cikin suratul me Qasas. Insha Allah na ce da ku wannan kawai hikima ce malam ya mana bayani akai, wanda za mu iya fahimta akan abin da ya danganci yaƙi na me na Hunaini. Wa'annan duk hikimomi ne da mutum zai fahimci. Allah ya hana wa'ancan su musulunta domin wa'annan hikima, ya sa aka yi yaƙi domin ya zama nasara ga musulmai. Na farko su samu ganima ta halal wanda zai ɗauke musu abin da suka rasa a lokacin yaƙin me, a lokacin fatahu Makka. Kuma aka yi yaƙin domin su sauran al'ummar musulmi, sauran al'ummar kafirai kada su rena su, kan kuma su ganin za su zama daidai da su, domin sun ci nasara akan Hawazin. Sannan kuma a nan gaba mutum ya fahimci fa kana nasara ne kawai idan kai ka kankan da kanka zuwa ga Allah, to sai a baka nasara, ba wai daga kanka ba. Wanda kuma yake kallon nasara tana zuwa ne saboda yawa ko saboda ƙarfi, kuma ya yi kuskure. To shi sa suka zo duk da yawansa, sai Allah Ubangiji ya ɗan yi ƙasa da su kaɗan, har sai da aka kai wani lokacin da kuma Allah ya aiko musu mai da nasararsa. Kenan sai da aka aiko da nasarar suka yi nasara, kenan ba da ƙarfinsu ba da kuma iyawarsu ba. Shi da kace summa anzalallahu mai sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa anzala junudan mi lam tarawha. Sai da Allah ya saukar da nutsuwa ga manzon da kuma sauran mumunai, kan nan Allah ya saukar da wata rundunar da su ɗin ni da kai duk ba magananta. An gane me nake nufi? To wannan kenan a taƙaice. Wayannan da ya faɗi hikima ne. Da haka in Allah Ubangiji ya kai mu sati na gaba, insha Allah za mu tashi akan gazwatul Ta'if insha Allah, yaƙi da aka yi na Ɗa'ifa. Mun yi labarin Ɗa'ifa a can baya, an gane, tun gabanin hijira ta manzon Allah, inda ya je Ɗa'ifa ya dawo aka jajjefe shi, kuma ya zo wani gindin bishiya ya zauna. Duk mun yi wannan bayanan da ku. To yanzu wannan Ɗa'ifan za mu ji me kuma ya faru na yaƙi na Ɗa'ifa da aka yi, wanda bayan yaƙi ne na me, na Hunain insha Allah. Allah mana jagoranci.